An aika Murja Ibrahim Kunya kurkuku bisa ɓata wa Mai Wushirya da Aisha Najamu suna. Kotun Shari'a Musulunci da ke filin Hoki a Kano, ƙarƙashin mai shari'a Abdullahi Halliru, ta aike da 'yar TikTok ɗin na Murja Ibrahim Kunya zuwa gidan yari. Lauya Barista Lamido Abba Soron Ɗinki ya karanto mata kunshin tuhume-tuhumen da ake mata, wanda ta musanta. Ana zargin Murja da ɓata suna da barazana ga Aisha Najamu ta Izzar So da kuma Ashiru, wanda dukkaninsu abokanta ne. Kotun ta ɗage sauraron ƙara zuwa 16 ga watan Fabrairun da muke ciki. Sai dai lauyan Murja, Barista Yasir Musa, ya nemi a tura ta zuwa Hisba maimakon gidan yari, sai dai kotun bata amince ba. Wannan ya ƙara tabbatar da zargin da ake na cewa da sa hannun Mai Wushirya da Aisha Najamu aka kama Murja ɗin, kamar yadda wasu ke hasashe, kasancewa an ji sunansu cikin tuhumar da ake yi wa Murja. Rikicin Murja da Aisha Najamu dai, 'yan midiya sun bayyana asalinsa ya samo asali ne sakamakon wata ziyara da Murjan ta kai wa Aisha Najamu na wasu 'yan kwanaki a gidanta, suka dinga TikTok tare, wanda bayan wasu kwanaki aka ji Najamu na korafin yadda Murjan ta fita shahara duk da kasancewar ta FM.
Haba da Allah, haba, abin ne yana damuna wallahi. Haba, me akai akai Murja? Me akai akai Murja Ibrahim Kunya gaba me ina ɗaukaka me take da shi, me ta aje, me ta waye? Nan yanzu mun yi posting ni da ita gabaki ɗaya, yanzu mu kusan mutum 10,000 sun je sun kala, bai fi ni mutum 300. Ku gaya mu wani fim tai, ku gaya mu wace waƙa ce wacce ake kallanta. Na faɗa ki duk abin da zaki na faɗa. Wani abu kika yi wanda za a mun gabaki ɗaya yanzu duk na ne ba a san ni ba. Yi ina ne ba a san ni ba, amma gabaki ɗaya yanzu Murja in ta yi posting ɗaya yanzu a tare da ita fa muka yi posting ɗina, gaba ɗaya yanzu mutum 20,000 sun kalla, ni bai fi mutum 300 ba ne suka yi. Ba zai yi ba wallahi. Murja ta ki ta zo ta gaya mun gurin wani malami take zuwa ko kuma gurin Kin sani?
Na sani, zan gaya miki, na
To shikenan, shegiya ba bakin halin Murja yayi yawa. In ta zauna da kai ba ta da aiki, ba za ta yi magana kowa ba, sai dai kin sani ne ba masifa ta munafuka, ƙarya take, bar ta zo. Na faɗa kuma ba gulma ne ba, ba zai yiwu ba wallahi. Haka kawai mutum wajen 20,000 sun kala abu, ni bai ba mutum 300 ba. Wani wace iriyar gaya min Murja wani fim kika yi?
Tun daga lokacin suka raba gari, duk da wasu na ganin kamar wasa Najamin ke yi, amma bayan wani bidiyo da Najamin ta yi da Mai Wushirya, an ji Murjan tana wasu maganganu marasa daɗi da wata da ake zargin da Najamin take da Mai Wushirya, duk da ta fito ta yi bidiyo ta karyata masu hasashen, wanda daga nan sai batun kamun nata da aka ji.
Kuma gilliki laki karuwa ta kanki zan fara da kuka je kuka ware on group, kuka dasa teburin shi kuna gulmata, ai kaza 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 kaza. Bari ki ji in gaya miki, kallon shashasha nake miki, shagirgir bau, billahi lazi la ilaha illa huwa, haka na ɗauke ki. To ai ni ba za a burge ni ba har sai an ce an yi muku aure, sannan za a burge ni. Da aka dauna ana magana akan account ina da ku da su ga baki ɗaya da wa'anda ba a tabbatar ba cikakkun maza ne ko kuma cikakkun mata ne. Allah buwayi gagara misali da kika je ka zauna ke magana, ai ni ba za a burge ni ba har sai an yi aure. Kuma a dalilin da yasa nake miki kallon shashasha shine ka nemi gardi zindikeke ka ajiye shi a gidan kana ciyar da shi, ya kwana da kai, ya ebe ka, ya wartuwan gidan biki, ya kwana da kai, yana kaza yana kaza. Idan aka ce ya fito maganar aure, ha, ai sorry, kin fi ƙarfi na, ai ni yanzu ba zan iya riƙe ki ba, ai ni yanzu ba zan iya aure ki ba, ai ni kaza kaza. Nan kuwa you too old, kin mishi old. Abinda ake nufi da old, an mishi tsufa. Ai yaro sai yarinya, tsohuwa sai daidai da ita. Ai yaro sai yarinya. Na rantse da girman Allah, babu abin da yafi babban kunya a rayuwa ka taɓe yi kana yin soyayya da last born ɗinka da ɗan cikin ka. Billa dan wallahi tallahi, da wani auren gaggawan aka yi ɗa ɗan shekara 16, 18 an dire shi. To ba a sani ba ko ba auren wuri bane. Idan kuwa ba a dire wannan ɗa ba a gida, shine last born, amma da shi ake Romeo and Juliet. In an isa, in ana so a burge ni, a fito a yi aure, ba daduro ba. Zaman daduro, zaman da Wahabi yake tsine mishi ala kulli halin, mala'iku suna tsinuwa dan masifa. Mutum ya zauna a inda kake, komai kai kake mai, komai kai kake ne, sannan in dare yayi ya felle kai, ya taɗe maka kafa, ya kwana da kai. Ai na rantse da Allah, yanda nake jin kaina nan as Murjanat Ibrahim nake takama da kaina, nobody can faɗe ni da gaggawa. Na ce ko yanzu aka yi min aure, ɗauka na za a yi fes fes a kai ni gidan mijina, ba sai an sai baga ruwa ba, an sai ta zargade, an tsoma ni a cikin ruwan zafi. Shine kika je kina yama didi kina magana. To ai baki sani ba, idan wannan magana da kike yi ba Murja bace ba ta je ta ce baki da ni'ima. Wannan kawar takin nan da kika ɗauka mai rai, ita ce ta je ta ce baki da ni'ima. Kuma ta ya aka yi ta san cewa baki da ni'ima idan ba kwakula kuke yi ke da ita ba, idan ba wani abin ne a tsakanin ku ba? Ta ya aka yi ta san ni'imar ya mace? Ji nake ita ya mace ce yar uwarki ko wani abu. To ita ta je ta gaya wa saurayinki. Ke kuma da kika tashi da keke ce cikakkiyar Mimiya, sai kika je kika ce wai ai Murja me za ka yi da ita, ka rabu da Murja kaza kaza, wai ƙananan sama ne da ita. Ni ba zan yi sojiri ba, kuma ni bana shaye-shayen maganin mata ko wani abu. Kuma idan wannan magana ce ta ɓata miki da take jin haushi, ni Murja na faɗa, zan ƙara faɗi. Ko yanzu aka yi min aure, ɗauka na za a yi hajiya a yi release a kai ni gidan mijina, ba sai an tsaya an sai ga rahuni da sosa ungwai da matse mata can ba. To ke idan an ce baki da ni'ima ma har kya ji haushi. Mutumin da yake shan kodin kwalba huɗu, ai ko in dai kana shaye-shaye kana shan kodin kimanin kwalba huɗu, dole ni'imar ka ta nema ta rasa. Sannan ko neman ka za a yi, sai ruwan faro jarka guda ya kare, billahi lazi ni'imar mutum bata dawo ba. Dan haka idan an faɗa ba abu ba ne na jin haushi ko wani abu kaza kaza. Kuma ni Murja da kike ji ki gani, na wuce ajin ya mata ta kwakule ni wallahi. Na da ka na ba da ruwa ɗa namijin ma ɗan uwana sai wanda ya shirya, wanda ya shirya din ma sai wanda aka ce a yiriri yiriri lale. Ni fa Murja da kuke gani na a rayuwa ita ya iskanci ce, raka bariki nake yi. Ni in ga ana yi in zuba ido ina kallo ina dariya in ƙara gaba. Babu abin da nake yi a cikin rayuwata. Yau mai kodin ma mai shan kwalba ɗaya ya ta ƙare, barantana wanda zai zazzage kwalba har ƙwaya huɗu yana neman ƙari, yana neman kaza. Sannan idan an je an ce baki da ni'ima shine kika tada.
Assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar Kashful Alil. Cibiyar Kashful Alil mun sake inganta magungunanmu. Sannan muna gode wa Allah da yadda ake samun waraka daga cutar HIV. Muna godiya da al'ummar da suke bamu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan yadda ake samun waraka daga wannan cuta ta HIV. Ina masu fama da matsalolin raunin mazakuta da cututtuka na sanyi, cutar hawan jini da kuma ciwon hanta hepatitis A, B ko C, tare da diabetic, ciwon siga, cutar kidney, duk muna ba da magani. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman bene. A jihar Kano muna Zoo Road, daidai Shoprite, ɓangaren Lilo na yara, saman bene, Maria Plaza. A birnin tarayya Abuja muna Kuje, titin Union Home, P&D Plaza. Al'ummar jihar Gombe, za ku same mu a Gadan Malale, Bureau, cikin Ummi Plaza. A jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa, cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kallacin tsohuwar likitan Maka, Grand Marche de Maradi. Sannan mutanen babban birnin Yamai muna kusa da Al'izza, daidai Rond Point Police Secor, jikin likitan Maka. A jihar Adamawa cikin Mubi za ku same mu a kusa da kasuwa, Benin Alhaji Usman Giwa, saman bene, shago mai namba 17. Al'ummar jihar Bauchi, za ku same mu a titin Gwallaga, kusa da babban masallacin Izala, cikin AIB Plaza, shago mai namba 13. Albishirinku al'ummar jihar Katsina, za ku same mu a ƙofar Kaura, opposite Islamiyyan Riyadul Qur'an, Aminu Ɗan Baba Plaza, saman bene, shago mai namba 4. A jihar Lagos za ku same mu a Agege. Al'ummar jihar Sokoto, za ku samu wakilanmu a Abubakar Road, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya.
Sai dai ko bayan da aka ba da belin Murjan, ta yi wasu rubuce-rubuce da ta bayyana Mai Wushirya da Aisha Najamu su ne suka mata makarkashiya saboda alkhairan da suka ga za ta samu a birthday ɗinta. Wanda kuma wani abu da ya ba wa mutane mamaki shine bayanin da Mai Wushirya yi da ke nuna suna tare da Murjan aka kama ta, har yake tabbatar da jami'an tsaro ne suka kama ta, tamkar dai yana tare da Murjan ne. Da fatan Allah ya kyauta.
To jama'a, ana ta ce ku ci, wannan ya ce, wannan ya ce, wannan ya ce. Wata ma na ji tana bidiyo an kama Murja, yan sojoji da bindigu da meye da meye. To duk dai zancen da kuke ta wannan rumors din ba haka ba ne, saboda ni garau ne kuma ni jiyau ne. Jiya muna tare da Murja tun ƙarfe 2 na rana muna yawo tare saboda wannan aikin biyar. Har gidanmu muka je na ɗauko jakata da Murja, muka fito, ta je gidansu ta ɗauko ta jakar. Daga nan muka ƙarasa gurin wacce take mata kitso, ta ƙarasa mata kitso. Daga nan muka je muka kama ɗaki a Tayar, za mu je mu kai kayan mu, ta kwaso kayanta. Sai kawai take ce min mu je Tahir, akwai wani saurayinta suna ta waya. To sai saurayin nan nata yi ko disappointing ɗinta ne ko menene, sai ran ta ya ɓaci. To muna sauka daga mota a cikin Tahir, tana fitowa, ni kuma ina ƙoƙarin fito mana da kayan mu. Kawai sai Murja take ce min ai sai na ga wasu kai samari sun zo sun yi covering ɗinta suna tambayar ta menene. Ni na zaci ma samarinta ne haka. To wai ashe wai yan sanda ne. Sai suka fito da ID card ɗinsu suka ce wai su daga Bompai ne, an turo su za su yi arresting ɗin Murja. Sai na ce to, sai suka ce ta shiga motar. Sai ta ce ita ba za ta shiga motar su ba saboda da private mota suka zo. Sai ta ce ita ba za ta shiga ba, sai dai wata mata ne ta sa ta a motar ta, sai muka tafi, suka tafi can. Ni kuma na kula da kayan mu. To daga nan da muka bi ta, sai muka tabbatar ashe kame ne aka yi.
Musamman kame ne, tabbas kama ta akai. Kuma falillahi alhamdu da kuke ta wannan ce ku can, ban ga wani shafaffe da mai da ya fito ya ce ya kama Murja ba, babu shi. Wannan tunda kuka ga an kama Murja, to isassu ne suka kama ta, ya isa ne, sun isa ne su kama ta. Duk a kawanta ko a wani abu kun taba jin an ce an kama Murja ba? A kama Murja ba. Wasu da guntayen bakin sun fito, an kama Murja ta ta ta. Ba ku kama Murja ba, case ake yi ne, wannan case ne da gwamnati sakamakon abin da Murja take. Tabbas Murja ta abin da bata kyauta ba ko wani abu, shine dai maganar. Amma wani dai bai kama Murja ba. Dala ku dan zawai ku yi mind your business, ku je ku abin da yake gaban ku. Wani ma haka nan yana zuwa, yana iya zuwa ya dan bada kuɗin cin hanci a kama ka a ɗaure ka, bare kuma shugabannin ƙasa in suka ce suna neman ka, ya za ka yi? Na san wannan kamun tun dire har aka biyo mutane, sai dai tracking din mu ake. To kun ga ko inda suka kama sun isa, amma kun fito ta wai da sojoji, to yan sanda ne kuma ba ma uniform a jikinsu, ko bindiga ba su zo da ita gurin kaman nan ba. Wai wannan nake yi ai bidiyo nake, wai ana cewa da sojoji, ina sojoji? Wani shaka tafi ma yana iya zuwa ya sa a kama ka a daure ka, bare kuma shugabannin ƙasa su ce suna wannan ɗinka. Sabga ce fatan aka ce ana neman ka, ba fa yanda za ka yi. In aka ce ana kama ka, wallahi sai an kama ka. Ko wa'annan mutanen da suke wannan fashin a gari da wani abu, ba ai wannan din kama su bane, amma aka kama gwamnati ba wanda ba za ta iya case da shi ba. Yala mutane, ku je ku yi abin da yake gaban ku. An ishe ni da tambaya da masu kira na a waya, menene menene. To an kama Murja, tabbas an kama ta, tana hannu, shine abin da na sani. Kuma isassu ne, ba wani shaka tafi ne ya kama Murja ba, kamar yadda nake so in gaya muku. Kuma ta yi wa to shine kan kama Murja ma ka ce ka kama me a cikin ku da kuke wannan maganganun? Ko ba ku isa ku kama Murja ba, sai dai gwamnatin dai da ta kama ta. Amma kuma ta tsaya nan sakar kar da ku je ku yi abin da yake.